Tsaya da kyau ka gani. In aka haifi jariri, sai zo hannun shi a dunkule. Wai yana ce muku ne ya zo tara duniya, ya zo tara mulki, ya zo zai tara, ya tara komai, zai tara. Abin da wai dunkulallen hannun na yake ce maka kenan. Sai ce ka je ka dubi gawa, in mutum ya mutu sai ka ga ya watsar da hannayen haka a buɗe. Wai ce muku yake, jama'a ku dubi, amma duk abin da na tara yau ga duniyan na fita ba komai a hannuna. Wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin. Kowa ya dubi abin da ya aikata dan gobe. In kaga suna gina masallaci ko, kar ka sake a gama ginawa sai ka kai musu bulo ko da ƙwaya 10 ne. Ka ce, ya Allah ganawa, ya Allah ka riƙe min wannan da hannun dama zuwa gobe in gan shi a kabari. Kar ka sake ka ga ana aikin alheri baka je an yi tare da kai ba. Wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin. Annabi ya ce in dan adam ya rasu, duk ayyukan shi sun yanke sai dai guda ɗayan uku. Na farko, ɗa nagari wanda ke mai addu'a. Kana ƙoƙari, kana fata, kana faɗi tashin ka samu ɗa nagari wanda in ka kwanta ka mutu zai ce rabbir hamhuma kama rabbayani sagira. Ko abin da kake so ka samu ɗan boko, ka samu likita, ka samu injiniya, ka samu lauya. Tarbiyya addini fa, the best school in Western knowledge, the best school that speaks Polish English. Abin da kake ƙoƙari kenan, ɗanka ya iya Turanci irin na Amerikawa, Larabci irin na Ƙurashawa fa. Karatun Alƙur'ani, hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wacce gwagwarmaya kake ka saka ɗanka a inda za a yi tarbiyyar shi? Ana tuna mishi ya tuna da girman haƙƙin uwar shi da uban shi. Jama'a, ku rinka dubawa da kyau. Abin da kai shi ke dawo maka. Bahaushe ce ƙwaryar da ta tafi ita take dawowa. Yaya kai tarbiyyar shi, haka fa zai mu'amalance ka.